Eh, saƙon ma ya yi tunda ba an kai.
Mai naɗa hannu ka zage talkamin nan ka aje.
Shagon lawalin Gusau ka ɗauko ɗayan gurin ma da fa.
Talkamin nan ka aje.
Ba hagon kai. Tarabula shagon wai ko ba hagon Ebola ne ko? Ok, ashe kudu ne.
Kare na kama.
Ba hagon Ebola shagon lawalin Gusau. A Abdulaziz, barka da ka zo lafiya, don mun daɗe da kai muna shaƙatawa, kai muna sako ɗan jaridar muku daina watsa musu ƙasa. Eh, gobe za a zuba ruwa. Eh, koma bishili Sale na Sale mai anguwa na Uji kuɗin tawaye.
Ba zare, ba zare, ba zare.
Ba hagon Ebola ba zare.
To jama'a, barkanmu da yammaci, barkanmu da saduwa a wasan damben gargajiya kai tsaye daga unguwar Daidai da ke Abuja, Najeriya, gidan wasa na Ali Zuma, inda wasan farko na matasa ne tsakanin Bagon Ebola da kuma shagon Lawalin Gusau. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, za mu kama kwanan wasan ko kuma muna kama kwanan wasan kai tsaye a gidan wasa na Ali Zuma da ke unguwar Daidai, Abuja, Najeriya, a yammaci na ranar Lahadi.
Awalo ya kyauta. Awalo sadauki, awalo ya yi muna gobe. Ba da kai aka kangarci ba sadauki awalo.
To ga damban matasa nan da aka fara, Bahagon Ebola shine da jan wando, yayin da Bahagon ko kuma ce shagon Lawalin Gusau shine gajeren mai bakin wando. Ga su nan dai suna nema su zo gurin dab inda muke. Turmi na biyu kenan yanzu aka shiga. Sun zo dai dab inda muke, komai zai iya faruwa. Bahagon Ebola shine da jan wando daga ɓangaren kudu, yayin da shagon Lawalin Gusau shi kuma shine da bakin wando. To zare ya kwance, alƙalin wasa Trabula ya huda ya ce a ɗaura zare. Turmi na biyu kenan, daga yanzu idan bai kisa ba za a raba su.
Sai ma ranar, sai ma ranar ya raba ne ka Kaduna. In ka Kaduna, mun ka ga da ya Kaduna. Mun ce magana da kai Allah ya lafiya angon Amina ya kyauta. Dan mai hawa na biyu angon Asabe ya kyauta. Shi kan Ibro. Kada ka ji sun kai.
To ga nan za su koma turmi na uku tsakanin Bagon Ebola shine mai jan wando da kuma shagon Lawalin Gusau. Shagon Lawalin Gusau shi ba'are ne kuma wato ɓangaren Jamus kenan, yayin da Bagon Ebola shi kuma bakude ne. Shine wasan farko na matasan yan dambe. Turmi na uku kenan, da zarar ba ya kisa ba shi kenan.
Shagon Lawalin Gusau damben mu na gaba kenan, madan mata daura hannu a kama dambe a buga dambe ranar Lahadi, damben sahi na sojan kyallu ga nan daga ɓangaren guruma da wanda ya kowa tsaro, ka duba shi da shi da kalan raken nan kaɗan mai tubarkalla. Eh, ga damben nan na waje bai ga na ciki ba, sai damben mu na ranar Talata wanda aka ce a sanar ana ci gaba da sanarwa.
Dab da bakin fili. To sun miƙe sun kuma koma a tsakiyar fili.
Akwai damben yamma, na ji kana magana
Bagon Ebola shine da jan wando kuma bakudi, yayin da shagon Lawalin Gusau shine da bakin wando kuma shi dan Jamus ne wato bari.
A ala saka ma da alheri Sakkwatawa na Shehu dangin Shehu.
Turmi na uku kenan suka shiga.
Uwar daji dan Shehu Mujaddadi dan Usmanu jikan saka da alheri Angon Hadiza.
Idan babu kisa sai a raba su, wasu kuma su shiga.
A ga damben nan na waje bai gana ciki ba, Bahagon Ebola da shi da shagon Lawalin Gusau Ahmadu mai na Alin Tarara Kaduna a godiya da kai.
An raba dambe zare ne na Bahagon Ebola ya wato
Shagon dogon Ka gani doka
Ana raba dambe. Ko don Allah zuwa bai za ka karya mai doka.
Doka ce.
Dan dambe mai rabon dambe, in ka zo rabon dambe wani abu ya shiga sai ga rigima ta shiga. Ka gani Hamsa Biredi, na ji kamshin bulawa, na ji kamshin.
To za su gaba da wannan wasan tsakanin shagon Lawalin Gusau da shi da Bahagon Ebola.
Sannu Muhammadu Nura na Nura.
To shi kuma yanzu zaren wato shagon Lawalin Gusau ya cire, yanzu za a raba wannan wasa ya isa ga tun da babu kisa. Turmi uku babu kisa.
Cikin arewa da yaji na Wankan gishiri baya maganin Ebola ya kama.
To ga shagon Lawalin Gusau nan ya sami
Ebola in ta kama.
wani sabon gura mada, yana ganin cewa watakila zai iya samun nasara ya bige shi, tun da ana cewa su bari, ya ce shi ne zai wannan damban.
Gudu sa ta. Inna lillahi.
To alkalin wasa dai Traveler yana ta hurawa amma sun ki su tsaya. Alkalin wasa Traveler ya raba wannan dambe babu kisa, jarman farko kenan. Bari mu tambayi shi sunan wannan gura mada. To ga wannan dambe za a ci gaba da shi ne tsakanin shagon Lawalin Gusau da shi da shagon Ɗanladi Gura Mada. An yi turmi ɗaya babu kisa, za su koma zagaye na biyu.
A shiga cikin a shiga.
Shagon Ɗanladi shi ne da gajeren wando.
A saurara, a saurara, a saurara. Kai, kai, wallahi ka bi a hankali. A'a, dole ma da nan fa. Ba gani hannu ne gaba. A gani? Ka gani ko? Idan ma ka sani sai ya bin mutum zaune. Ana gara gurma da ne, wallahi ba a gara gurma da. Abin da cikin gona suka
Shagon Ɗanladi kenan da gajeren wando, sai kai duka yake, shi kuma shagon Lawal shi ma kai duka, ga sanan da har yanzu dai damban yana kyau.
Har da halshe ya kai da a sha yayi an taɓa shi. Wayo!
Ko babu zare, ba zare.
Ba zare, baki da fari.
Wasan na hakika ya yi kyau kuma yan kallo sun ji daɗin kallon wannan wasa, musamman turmin nan na biyu an yi fafata sosai. Shagon Ɗanladi Gura Mada da shida shagon Lawalin Gusau. Wannan shine Trabula, alƙalin wannan wasa, shi ma tsohon ɗan damba ne.
Kada ka ji shakan yaƙi ko da da bindiga. Wani sabile da ya kyauta man sannan Jamilu.
To ga dambanan guda biyu, ba mu san wanne za a yi ba nan ne.
Ɗan Aminin mahaukacin tita ne tare da shi da Kura ba Kurarin Kwarkwada ba.
Za ka dambe da su, zan ka ɗauke kanka ka hili, ka bari sai su hurci, kamar da bugu. Yau da kai gobe da kai ne. Kabiru Kebi na birnin Kebbi Kebi ya
Kakan bara. Bara.
Mai fetur, mai fetur, sannu masu ondo.
To an dai haƙura tsakanin ɗan Aminin mahaukacin tita daga Jamus da shi da Kura ba Kurarin Kwarkwada ba, sai an gama wannan dambe tsakanin Aljanin Arewa da shi da Shagon Bagon Cisco. Dambe ne tsakanin Jamus, wato arewa da kudu. Ga Aljanin Arewa na yana ta juya hannunsa, ga Shagon Bagon Cisco nan shi ne dogon ɗan damban. Wannan shi ne Aljanin Arewa. Wannan shi ne damban mu na uku tsakanin Aljanin Arewa da shi da Shagon Bagon Cisco.
Mai kyauta kamar ina
Damban farko kenan, babu wanda ya kai duka har yanzu a tsakaninsu.
A saurara, to ana duba dambe tsakanin Aljanin Arewa da Dogon Bahagon Cisco.
Dogon Bahagon Cisco, Aljanin Arewa, horo dan mama, horo jikan Ibiro, horo na Adam A Zango, horo na Ado Gwanja, Najeriya fina-finan Hausa. To ga damben nan dai ana ɗauke ba daɗi na waje bai ga na ciki ba. Ranar Lahadi dambenmu na ɓangaren guruma da na sojan kyallu. Sai dambenmu na Talata wanda kamfanin Aso ta ɗauki nauyin za ta kawo a wannan gari, wanda za a karrama wannan gida. Saboda haka sai ma ranar za ka zo ka ga abin da za ka gani, akwai damben safe, akwai na yamma. Eh, kaka ji an ce za a yi damben ranar Talata kai tunanin haka. Eh, an yi tsarin abun ne a rubuce. Ga damben nan dai. Aljanin Arewa, Dogon Bahagon Cisco.
Akwai dambe da yawa a gaban ku. An dakatar da dambe da yawa saboda damben ku. Yawa.
To har yanzu dai turmin farko ne tsakanin Aljanin Arewa da kuma Shagon Bagon Cisco, babu wanda ya kai duka a turmin farkon har yanzu.
Ga damben nan na waje bai gana ciki ba.
Da an gama akwai wasa tsakanin Aminin mahaukacin tita tare da shida Kura ba Kurarin Kwarkwada ba.
Dogon Bahagon Cisco, Aljanin Arewa.
Dogon Bagon Cisco ya samu Aljanin Arewa sai duka yake, amma kuma za a ci gaba da wannan wasan.
Dogon Bahagon Aljanin Arewa.
Shi Dogon Bagon Cisco dogo ne, na da kuma dogon hannu, saboda ka an zo dan da shi sai kaya da gaske, ya zuro hannun nan nashi haka zai same ka, kai kuma ka kasa samun shi.
Daga mai gida Umaru Zaria ne, sarkin waƙar dambe. Baban Umma Salma, baban Abubakar, baban Khadija, injiniya Gwaska, ka kai Gwaska ɓangaren gyara, masta baban masta. A ina dambe na gaba, a dawo. A dawo. A dawo a ci gaba da
Ana duba dambe ko ake jira, akwai dambe da yawa.
Na ga kura kwarkwada ya ɗaura hannunsa, ban san ko da wa za a haɗuwa ba. Kuraren kwarkwada. Ban san ko da wa za su haɗuwa ba.
Kai tsaye damban gargajiya daga unguwar Daidai da gidan wasa na Ali Zuma da ke Abuja a Najeriya a yammacin Lahadin nan. An dawo turmi na biyu ne nan.
To ga damben nan dogon Bahagon Cisco da aljanin Arewa gurin a Jamus ne da kudu ga buga dambe.
Mai bakin wandon shi ne
Ba a rage mutum ƙarfi.
wato shagon Bahagon Cisco da dogon wando, yanda mai gajeren wandon shi ne aljanin Arewa.
Alhaji mai kuɗi ne ga in tsaya za ka ɗaga mai hannu.
Kai ko shi ne kamar kabiri sai a ce shi ne za a bugu.
In dai tsaya za kai ka ɗaga mai hannu saboda a dawo a ƙara takawa.
Turmi na biyu kenan da ake ciki tsakanin aljanin Arewa shine da gajeren wando, yayin da
'Yan jarida na nan suna ta Allah sa a buge wani. Muna son a buge wanda a zagaya dan bai je nesa, in an kashe ta waje ba kisa.
Shagon Bahagon Cisco ya nasara. Ga ya san a mawaƙan yan dambe, wato autan mai turare, yaransa za su zagaya da shi shagon Bahagon Cisco. To a dambe na uku an samu an yi kisa a wannan lokaci a yammacin nan, wasa na uku kenan da aka yi.
Hamisu Hadija ya kyauta man. Malali mai kai ke ganga. Walin wake dole a ci da kuko dole. Alhaji Allah da mako dogo yayan soja. Yara muje shin kafi tu an sai wanga da ashin kafi ka tuna da kai mun ka kwangarin laban ga daurin aure.
Yanzu za mu shiga dambe na huɗu tsakanin wato yan Aminin Mahaukacin Tica daga ɓangaren Jamus da Kura ba Kuraren Kwarkwada ba. Nan ana zagayawa ne da Bahagon Cisco da yake yayi, wato shagon Bahagon Cisco da ya samu nasara a wannan wasa. Ana zagayawa da shi cikin jama'a inda zake mai alheri a wannan jarumta da ya bige aljanin Arewa. Haka ake yi, bayan kayi kisa sai a zagaya da kai, wato makaɗa suna gaba, kai kuma kana baya kana zagayawa cikin kallo suna yin alheri.
Idrisu ɗan Lufawa asali mu gaida ofisa ya kyauta.
Ga shagon Bahagon nan ko dogon Bahagon Cisco, shi kuma yana karɓa alheri a wurin wato masoya.
Ki ci tsara ɗan juma na Fati baban Fati.
Bayan ya samu alherin shi ma kuma sai ya je ya samu makaɗa ya ba su wani abu daga cikin abin da ya samu.
Shagon mahaukacin cija. A gaishe ka mai gaba. E baka talata fada wole yaƙi. Baka talata fada wole yaƙi. Atiku ɗan sabo, Atiku ɗan sabo. Atiku ɗan sabo, Atiku ɗan sabo.
Wannan shine dambanmu na huɗu da za a buga tsakanin shagon Aminu Mahaukacin Tica da shi da Kura ba Kurarin Kwarkwada ba. Kura ba Kurari ba shi ne yake daga hannu kuma daga ɓangaren kudu yake.
Ajiya baban ajiya godin Ajiya baba ajiya gode. Kan mujaddadi Usman bi.
To gashi nan za su fara wasan shagon Aminu Mahaukacin Tica daga ɓangaren arewa da Kura ba Kurari ba daga ɓangaren kudu.
Digiri iyaka boko biro ba gwada maka hoto.
Dama sun saba karawa tsakanin su Aminu Mahaukacin shagon Aminu Mahaukacin Tica da shi da Kura ba Kurarin. Gashi nan suna zuwa bakin fili, alƙalin wasa ya ce su tsaya daga tsakiya mana.
Ana duba dambe tsakanin ɗan mahaukacin cica da
Kura kwarkwada.
Kwarkwada. Yan zare ya kwance kula ka dambe in ya isa araba araba kuma.
Nuran Mahaukacin Tica ɓangaren Jamus kenan, sai Kura Kwarkwada ɓangaren kudu. Rena kama ka gagayya ana dariya mai tauna ka cika ciki ne. Dan bawa ciyaman a'udhu billahi. Saka shi ya faɗi. Hatara nan da mu take hatara.
Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare.
To zare ya ƙwace na Kura ba Kurarin Kwarkwada ba, an raba turmin farko kenan, za su ci gaba a turmi na biyu. Hakika wannan wasan shi ma zai yake wataƙila a yi kisa shi wannan wasan.
Yanzu za ka dabewa. Ka ƙara shirawa yanzu za ka mugun dambe don ya ji a ga jiki ne don ka kama jikinka. Salo da fama fadar wani yayi awal sadauki sadauki kai sadauki awal. Kai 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 ɗan kada waƙa ɗan ɓoye mace ku bari su gaba. Ya samu gara ba ya lababo kayan a tantance ya gama da shi ya hurji. Ba san talata wada aure ya.
Nan shagon Autan Faya ne yake baiwa Kuran Kwarkwada ruwa kuma yake gaya mai salon yadda ya kamata ya taka wannan wasan.
Atiku ɗan sabo, Atiku ɗan sabo. Atiku ɗan sabo, Atiku ɗan sabo.
Gashi nan sun koma turmi na biyu tsakanin ɗan Aminin Mahaukacin Tica da shi da Kura ba Kurarin Kwarkwada ba.
Haji Ali na yaba girma kwankwasi ya maja. Haji Ali na yaba girma.
Turmi na biyu kenan, an yi turmin farko, yanzu an shiga turmi na biyu. Mai ɗan jikin shine Kura ba Kurarin Kwarkwada ba, yayin da mara jikin kuma shine ɗan Aminin Mahaukacin Tica daga ɓangaren Jamus, Kura ba Kurarin Kwarkwada ba daga ɓangaren kudu.
Makaɗa dai a wannan gida shine wato Autan Mai Turare da kuma Mamuda Kanoma.
Alabuda ne, alabuda, alabuda.
Kana kalle da mai na kallo. Mai kuɗi ko yawa su ma masu kuɗi muke kallo. To ga nan dai a an yi taga ta biyu kenan. Targaɗe kariya Allah ya tsare.
Dan Sokoto ke bi, dan Sokoto ke bi.
A faɗuwa in ta zo a rungumi kaddara.
Sun saba wannan damban a tsakaninsu, saboda haka kowa ya san kowa, dole sai kowa ya nutsu a tsakaninsu.
Kabiru ya kyauta na Sokoto ke bi sahibin zuma ɗan yabo.
Yawa kariya a kurari ɓangaren kudu. A
Kada ka ji sha ya
Dambe ne na kai tsaye, damben gargajiya daga unguwar Daidai da ke Abuja, Najeriya, gidan wasa na Ali Zuma.
kura farfada ko? Yawa ga sanan dai ana duba dambe targaɗe kariya Allah ya tsare faɗuwa in ta zo a rungumi kaddara.
Gode malahazai mai kare mai kura, mai dame sa bayan nan.
Subhanallah. Kai na wasu ta kallon komi ba. Mura uba. Kai, aikin da wuya, barawo da mai kaya, barawo da mai kaya, ga hitar nan dai na wasu ba ta kallon komi ba.
A saurara. Kai?
To ai daga mana. Yawa, mai ɗora ladi.
Ka yi waƙar jikka 5 saboda ƙauna, ko da baka yi ba sai an baka ita yau.
Mura uba. Aha.
Tunda Allah ya sa rabon ka ce oga janare.
Yawa.
To sai sa'in sa suke a tsakaninsu, ba mu san me ya faru ba, ba mu ga wani laifi dai da aka yi ba, amma sun ci gaba a turmi na biyu.
Ala bubuɗa, ala ƙara imani, mun ci mun ci muna kanti, arzikin manzon Allah baya ƙarewa.
Dan Aminin Mahaukacin Cica daga ɓangaren Jamus shine mara jiki, yayin da Kura Kwarkwara shine mai jikin daga ɓangaren kudu.
A muna nan muna ci ga dambe nan dai nuran mahaukacin cica kula kwarkwada yan dambe na gaba a daura hannu. Na ga bahagon ɗan Kanawa ya samo abokin dambe, shagon waye wannan?
Shagon mahaukacin tita, shagon kwarkwada ga sunan dai suna yi.
Zo, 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 zo.
Eh?
In ya muri bai san barzahu ba.
Ok, kura ko?
Da ka ce wuya ya ce barzahu zai ce inta.
Nike mance shi. Wallahi, ka san mun shaidu da duniya arziki na Najeriya.
Ba hagon Daura ban ₦200 saboda Baba Buhari.
Eh, kai, yawa a wuce wurin buhu, yawa, a bar zuwa wurin buhu.
Ɗan lalaba ka ya ce ba 200 to je na bi ka. Ga dambe nan na waje bai gana cike ba, ba hagon Daura da ba hagon ɗan Kanawa.
Eh, a bar zuwa wurin buhu. Saboda haka, ɗan ma barka da karo lafiya.
Eh, ga hami ga kai. Sarkin waƙa ka ɗago shi wallahi.
Ɗan rediyo filafilan
Na kalle shi.
Na rantse da Allah ya lalabo.
An sadaka ya mai wallahi.
Eh, ta ga dambe nan dai kura kwarkwada nuran mahaukacin cica.
Ai ma barka da karo lafiya. To ga nan dai.
Ranar Lahadi akwai damben sahi na sojan kyallu, sai Talata damben mu na Aso Rediyo wanda za a buga wannan gida in Allah ya yarda.
To kaji sojan kyallo ila hajo ba lalle akwai mutane da yawa gidan da sai ya ba wuri.
Daga gobe ne za ka ga yadda aka arrangement ɗin gidan zai koma kamar kana Turai. Eh, in Allah ya yarda.
Eh, kallon ne kai kai ga alheri ga dambe.
Kadiba daidai gurma da ga sunan sai da kaji sai da kaji haɗawun suna saidawa ga sunan na waje bai gana ciki ba turabula.
To kai subhanallahi, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, kura kwarkwada nuran mahaukacin cica nan damuwa take.
Na sai kamar cike cike subhanallahi, kai, subhanallahi, subhanallahi, kai.
Kura kwarkwada nuran mahaukacin cica kurari
To sai yanzu dai wannan wasan ya fara zafi, kurare
Kurari
ya ɗaga ma hannu.
ya taɓa mai hannu.
Eh, ai azaba ce. To ina ba Daurawa.
kura ba kurare ba, to kamar hannunsa ya taɓu.
Asalin runda kurare ba ka da daɗin gaba wurin fada. Ko an kulle maka hannu, na ga sai ka ɗauko sai ka fasa ga wurin bugu muna kallo nai a garka ka buga haka gaba shi da
To ga damban mu nan na biyar a wannan yammaci na Lahadi tsakanin shagon Bagon Ɗan Kanawa tare da shi da shagon Daurawa.
A saurara, a saurara. Shagon alhazai.
Ba hagon Daurawa ba hagon ɗan Kanawa, ashe akwai damuwa ko kuwa ko dambe.
Ka ta yi da shi ko?
To wasu dai na hangen an yi koko, amma dai an basha cewa an yi kisa.
Yau aka yi ta
Yawa.
Ka da tausayi, ba ka da tausayi don ka saba da dambe kai da yan
Ya sunan bakuranku?
Zaki, Wace sufa ke sauna, an tarwa ke gudu gaban sarki ne sai shege ke gudu gaban sarkinsa. Yau ga tsaraka wata ga tsada ga na alƙasai ya tube kuma ya ce da kai ya kada. Aikin ba na ka ba ne sarki. Kudin ku ba sai arna ba ki. Ba lali mai kiki sai ganga.
Shagon ba ta mai kace.
Ya tafi a kai nesa. In ka yi a ba mu abokan shi, duk sai lamido. Alaboda, alaboda, alaboda na gaji ne a ta kawo. Na ci alam. Kai ma Allah kakka raga mai don ba ya ragawa. Dama ga ɗiyan gudu ma ba, da ɗiyan kyawawa ta daɗe tun cikin gida jan
Wannan shine damba na shida a wannan yammaci na Lahadi a unguwar Daidai da ke Abuja, Najeriya. Yanzu wannan damba da za a yi shine tsakanin shagon Bahagon Musan Kaduna
Yamma gaba tun da cikin gida da ɗiyan jamawa da ɗiyan gudu gaban ku ta daɗe tun
da shi da shagon Bata ya saka shine mai farin wando, wato tsakanin Jamus ne da kuma Kudu.
farko uwa mai wuya kamawa hanya ba kyau. Akwai gargada da kwana, akwai ran
Autan na Dutsen Mari ne ake wa kirari a wannan lokacin, watakila za su yi damba ne da shi da shagon Alazai.
Atiku ɗan sabo, Atiku ɗan sabo, mai kyauta kamar ina siniya. Digiri iyakar boko biro ba a gwada ma ofis, na da Hausa Sokoto birni.
Wannan dambe zai kyau tsakanin
Ga ajiya baban ajiya kudinga, ana a'a baban a iya giya madauraka, manajan darakto na Isufan Nasarawa. Na Shehu da Bello shi kan na da wadda. Kuna hana dambe don Allah. Dare na yi ku. To. Shagon alhazai da wancan tunnan sun ka ɗaure suna kwanciya.
Kuma damben su na cikin sapota saboda na ji ana son damben wanga ba jira ai.
To ga wannan damba ne tsakanin
Shagon ale zuma zaki. Dakata, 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 dakata. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko?
To jama'a dai na ta korafi akan shagon Bahagon Musan Kaduna daga duka ɗaya zare ya kwance, kuma akwai damba da ake sa ran za yi shagon Alazai da shi da wato autan na Dutsen Mari.
Kada hana wasa. Allah gaskiya ba ɗan ya jan zaki. Ai tsoma mai cin mutum na saurara
Ga kiɗan Ashir Horo nan kuma ya fito, ga can ya tafi gurin autan mai turare.
Bangon kaba na Umar Daura, Daura garin Bashar ɗan Musa, ɗan shugaban ƙasa.
Wannan dambe tsakanin na Bata ya Sarka ne mai farin wando da shi da shagon Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren arewa.
Ɗan ka taho fiye ya an taho ga dambe ya ya faɗo na yi.
Turmi na biyu kenan.
Farkon uwa mai wuyar kamawa. Maza sun daɗe suna shan alwashi. An tare maza sun daɗe suna shan alwashi.
Tambulan kana wani launi, ko yaushe suna canza maka launi sarki, kuma girma yana
Jama'a dai suna cewa sun gaji da wannan dambe saboda suna ganin
Ai ga girma yana kamawa, amma tambulan kana wani launi kullum horo. Mama, mama. Rannan ga ɗan Hausa,
Eh, a shagon
ga ni ga hilin ajon. An kayo ta kane da bata ashirin horo.
Ta kame dare ya dadas.
To me to ya an ya ke zo a wata da duka kaga ya kwance ko to hannun shi ya tsari.
Waɗanga kuma shagon alhazai a wata na dutsen mare a ɗaura hannu idan akwai taurin tayar za a ci gaba da yi. Kuma ba hagon dan daurawa, ba hagon daurawa ga hannun ce bai hankula ba, ba hagon daurawa bai hankula ba. Eh, da ɗori ya ɗas.
Ne kamar kare ya ruwa faru ka san yadda da uwa ne suna furda furda.
Nawa dan Hausa.
Yan kallo a yi haƙuri a yi damben ga da shagon alhazai. Tura bula don Allah ka ba su ka ƙyale su kawai.
Da autan na dutsen mare ku bari a buga muku
Yan kallo ku yi haƙuri, amma har lokaci in yayi na sallah a tafi.
Eh, da ɗori ya ɗas.
To me haka kuma?
Yan kallo na cewa a raba wannan wasa tsakanin wato shagon Bahagon Musan Kaduna da shi da na wato Bata Isarka.
Bata Isarka da shi da Bahagon Musan Kaduna ga wurin bugu kaki bugu. Sannan mai ganin kafa kokowa.
Ana ta so su gama inda za a yi tsakanin wato shagon alazai da shi da wato na autan Dutsen Mari.
Ga damben nan na waje bai gana ciki ba, ka tai ka riƙa mai. Eh, riƙe mai.
Bai da daɗi.
Ba daɗi muna. Ni ne san
Wallahi ko ta kai ka naɗa hannun nan kai minti 5 da shi mutum bai iya.
Ni ne san ba daɗi ai.
Wallahi.
Eh.
Mutum zai ji hannu ne.
A dawo ga hili, a dawo ga hili.
A dawo ga hili.
To kila daga wannan takawar za a haƙura, in ta yi kisa to ba ta yi kisa ba sai mu kalli wasan mu na gaba.
Kaga da so tambayanka.
Kura ɗan Alhaji na gode.
Yawwa
Nan dan Bata Isarka ne da farin wando daga ɓangaren kudu tare da Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren shagon Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren wato arewa.
Gari ko? Ta. Ga damben nan a ta haƙuri ta rabuna bai ba wani abki gare balle ku ci a tare maku wuri dambe dan abuga ne akwai dambe a watan na dutsen mari da shagon alhazai yan kallo na so nai. A ga damben nan ana bugawa ranar Lahadi dambe ne na damben safe na sojan kyallu sai damben mu na Talata wanda ƙungiyar Aso Radio ta ɗauki nauyi za a buga a wannan gida.
To sun zo dab da mu sai dai haƙuri ma iya wargajewa ko kuma ma iya tashi domin sun zo dab da inda muke wato a zaune.
Daga gobe in ka taho za a ga gida ya canza kala.
Daidai ba hannu samu
Eh, wallahi ka zanki kurdawa. Eh, makita caranci gida. Mangari ma na kisa. Ku dawo hili.
To ku zagaya haka nan.
Auta na dutsen mari Hello, 1 2.
A zagaya haka nan. A zagaya haka nan.
Ku zagaya an ka ce. To ka zagaya tun da hannu. Mai wa?
Yayi shirin da bayi.
Kiɗi wanda ba a samu kuɗi cikin garai. Ɗan banza. Ya kashe ka ne ko? Ba sa haka nan, ka te ka huta. Da kuma ya suka kashi.
Mai godoma mugun maza mai sulkin yaƙi.
To ga damban da ake so dama kalla watakila daga shi za a tashi.
Ta gama hango da gaske kai ba.
Na tare da birki, sannu mai gida na birki ya kyauta mai.
Ni ma ina son mutum mai ƙoƙari ba. Kai, wanda mai kamar lahira ga biki ya ka kai dan hago.
Autan dutsen mari.
Ya ka. Kai, gani ne mun ban kashi ba.
Ai, a tare, a tare,
An kai. A kake.
ba shi ta da hankalin zomaye, don zomo na san yana kurdawa ya hita.
Ka ga ɗan eh gaskiya kan kayi daidai. Dogon ba ga ba ka ba. To ba laifi
To ga damban manya na watakila shine na ƙarshe za ta yi tsakanin shagon alhazai daga ɓangaren arewa tare da shi da
Ba faɗa da tsohuwa bakiri motan.
to zai ba kiɗi gobe.
autan na dutsen mari daga ɓangaren gurama da autan na dutsen mari shine da baƙin wando mai ratsi da ja a jiki.
Rai ya daɗe maka mai badawa, ɗan sarki jikan sarki,
Bari fara yi matan da wuri don kai.
mulki a gida mulki a dawa, Allah shi ma lami don Adama, don fara roƙa.
Akwai dambe fa mai tsada. A saurara. Wanga damben fa mai tsada ne. Wallahi wanga damben akwai kuɗi ƙasa in Allah ya yarda mai tsada ne.
Sai ka kashi bakon boka mai taya su lallan mata.
Ka kashe shi kuma.
Da sayin banza.
To ga damben nan dai na waje bai gani ciki ba, auta na Dutsen Mari shine ɓangaren Gurma da Shagon Alhazai daga ɓangaren kudu arewa. Magana kurin sarkin mawaka yanzu tana can kudu ga wurin alhazai, sai ya dawo a ba mu salare.
Shagon Alhazai mai kura kenan daga ɓangaren wato Jamus.
Sarkin waƙa da ya ce duk abin da an ka bashi yana gida ne Sakkwato, daga bakin masu suka zuwa babur zuwa motocin da Allah ya bashi a zuwa kuma kuɗaɗen da ya samu, amma dai duk kyautar da an kai mai guda tana gehe. Kura ce ne ce ba ta zuwa Sakkwato, tana nan Abuja wurin alhazai.
Sai duniya ta daga.
Riga kuma an ce sarki ba a mai ne shaida a tsakana da sarauta akwai kwabare ta bakin yan boko, akwai kwabare. Hannu tana da wasin soja maza an ce sarki baya amai.
amana za su taka turmin farko, Shagon Alhazai mai kura daga ɓangaren arewa, yayin da autan na Dutsen Mari daga ɓangaren Gurama da autan na Dutsen Mari shine da bakin wando da ratsi ja.
Amai da riga ga nace Ta yi sauƙi.
Kai tsaye damben gargajiya da muke kawo muku daga unguwar Daidai da ke Abuja, Najeriya, daga sashen Hausa na BBC, suna na Muhammad Abdulrahman Skifa
Ya ce saboda mi to ga tambarin soja. Sarkin waƙa ya shiga Zamfara ji an fara ya aka yi. Doka tana nan tana aiki, gada ka ce kamanci ga wurin ɓangaren ka huta can, ɓangaren ba sa ido can wajen.
Hello.
Idan ka kai Shagon Alhazai dan ga a dawo gare ho mai tsada ne, yan jarida ba su tashi ba saboda mai kyamara, kaga abin da ba awa soja a daukai da fulashin ba. Ka san da wayo na aka kai jebi Yakubu Zamfara. Mun je can ɓangaren maya dan madaba ruwa sai maya. Ta ga dambe na autan Dutsen Mari shine mai bakin wando da jan wando, duk dai ga sanan dai ɓangaren dambe ne na abuga. A Shagon Alhazai ɓangaren Jamus, gwani bai karewa a arewa.
Dan ba ne na manya, amma har yanzu dai babu wanda ya kai duka, da yake kowa ya waye, kowa kuma ya san juna.
Ɓangaren Guru ma da dambe ma ya dawo ɓangaren Guru ma da ranar Lahadi. Ga dambe nan ana ɗauki ba daɗi, Shagon Alhazai daga ɓangaren Jamus, sai autan na Dutsen Mari daga ɓangaren
Magariba dai ta fara kawowa, kuma daga wannan wasa kila shine na ƙarshe za mu tashi a wannan rana ta ran Lahadi da yammaci a unguwar Daidai. Wasa ne za ke buga tsakanin autan na Dutsen Mari da shi da Shagon Alhazai mai kura. Dan ba ne tsakanin Jamus da Gurama.
Damben dai yan kallon sun kace suna nan ba za su je ko ina ba sai sun ga yadda aka yi. Alaji kan mai kafi. Mai kafi ya mu kadage. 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 Motar ka ta hitirela kuɗi kadage. Billahi lazi motar ka ta hitirela kawo dala.
Har yanzu dai babu wanda ya kai duka dan banda tun da zaki ta cewa a yi shi.
Na ranar Lahadi da na ranar Talata wanda ASO ta ɗauki nauyi.
Gashi nan an fara da yake kuma dukansu masu wayo ne, kowa wayo ne da shi.
Shagon Alhazai babban kenan fa, ba wai wancan ɗan ƙaramin ba. Alajikan musulmi, alajikan Matawallen kwarkwada, kullu nafsin za'iqatul maut, dan Matawalli ka jama'a. Wani ya ɗauki duniya ga kamar ba ta karewa, ta hiya ta kai fa dole ne ka mutu, ko da lahiya ko babu lahiya sai ka tai. Sa'a ta hisa mako saboda haka shagon Alhazai
Shagon Alhazai ya kai duka amma kuma bai sami Autan na Dutsen Mari ba.
ya ce bare ce mata ba. Mai fiye wuta ta zagaya.
Wasan hakika zai yi kyau, amma dai magariba ce ta riga ta kawo kai, wataƙila wannan wasa sai dai ya Dan da wuya a ce za a je
Labule na fatin Gana. Alajikan Muhammadu dan Madal, alajikan Bako
za a je turmi na biyu, na jin guda ɗaya kawai za a yi a tashi. Har yanzu autan na Dutsen Mari bai kai duka ba.
Kai.
Duka ɗaya shi Shagon Alhazai ne ya kai duka, bai ƙara kai duka ba.
Duk kunnan da ya ji mutuwa wani sai an ji tashi haka. Mai ɗaukar hoto. Ɗaukar tun da abin ga. Dare dai ya fara tahiya.
Wallahi dare ma da yayi.
A tara a tara ba ta wazo mu ko Shagon Alhazai ta kami.
An je bakin dab da layi, an ce a koma tsakiyar fili.
In za ka tsaya a tsaya Yau ba wasa ga dambe.
Da na ga Da na ga mutum
Damban nan ya riga ya kwana, kamar yadda na sanar da ku, dama guda ɗaya kawai za a yi a tashi. To, an riga an tashi wannan wasa.
Wallahi zai ga waƙa da na ga mutane na uku sun daga daga na da yi wallah. Na ga guda ya niya.
To, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na damban gargajiya kai tsaye da muka kawo muku daga unguwar Daidai da ke Abuja, Najeriya, a yammacin wato Lahadi. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, nake fatan za mu tara kuma a wani shirin, a shirin namu na damban gargajiya. Sai an jima mu.
Eh, gaisuwa.